أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan April na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine zai zamanto zama na 18 na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma muna cikin Suratul An'am, mun ƙare fassara aya ta 90 a jiya. Yau kuma yanzu cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu soma daga aya ta 91 zuwa abin da Allah ya nufe mu da mu fassara a wannan zama insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
To alhamdulillah, wannan ce aya ta 91 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Wannan aya ga abin da ta kunsa. Kafin mu fara fassara wannan aya, wato ita wannan aya wato kaman korewa ne da Yahudawa suke yi. Yahudawa da mushrikai sun yi tarayya wurin kore manzanci, cewa maɗaukakin sarki bai aiko da wani saƙo ba ga kowa a cikin mutane. To wannan abin da su suke cewa kenan, ma'ana wannan magana mai muni. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake munana wannan zancen nasu. Ga abin da yake cewa, ya ce wa ma qadarullah, wato ba su daraja Allah ba maɗaukakin sarki, haqqa qadarihi, irin yanda ya cancanta da a daraja shi. Iz qalu, a lokacin da suka ce su Yahudawa da mushrikai, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah maɗaukakin sarki bai saukar da komai ba ga wani mutum. Ma'ana kenan su abin da suke riyawa cewa Allah bai aiko da saƙo ba zuwa ga wani mutum, kenan sun ƙaryata duk wanda ya zo ya ce manzon Allah ne shi, duk wanda yake kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah, zuwa ga imani da Allah da kuma imani da abin da Allah ya bashi na littafi, sun ƙaryata shi, sun kore wannan manzancin. To shi yasa sai Allah maɗaukakin sarki yake munana wato suka a gare su. Mun fahimta ai ko? Ƙul, ka ce musu ya Rasulullah, wannan magana ne Allah yake so manzon Allah ya faɗi musu. Man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, su Yahudawa Sun yarda da Annabi Musa a matsayin annabin Allah ko manzon Allah wanda Allah ya yi magana da shi, ya aiko mishi da saƙo. To ka tambaye su, man anzala alkitab, waye ya saukar da wannan littafi, allazi jaa bihi Musa, wanda Annabi Musa ya zo da shi, nuran, wanda wannan littafi a matsayin haske da yake haskakawa a gare su, yana kore dukkan wani abin da yake kishiyantan alheri, wa hudan, kuma littafin shirya ne, domin ya ƙunshi shiryar da mutane, ya raba mutane da bauta irin ta ɗimuwa, bautan wani Allah, ya jingina mutane zuwa ga Allah shi kaɗai, ya raba mutane zuwa ga wani Allah, ya kuma haɗa mutane da shari'a ta alheri da kuma hanya ta alheri wanda yake za ta amfanar. Waye ya yi hakan? Taj'alunahu qaratis, wanda kuke sanya su wato a matsayin kire-kire na kuke karantawa, tubduna, ma'ana kuka zamanto cewa kun karkasa su, tubduna, kukan bayyanar da su, ma'ana kukan bayyanar da wasu daga ciki, wa tukhfuna kathira, kuma kuna ɓoyewa da yawa, ma'ana suna ɓoye ayoyin Allah saboda son zuciya, saboda ƙin gaskiya. Abin da ya tabbata na gaskiya sai suke ɓoyewa wanda ba sa so, amma abin da suka yadda su bayyanar na gaskiya shine wanda rayukan suke so. To sai Allah yake bayanin cewa ga yanayin yanda kuka mayar da abin, kun karkasa su, ku bayyanar da wasu, ku kuma ɓoye wasu saboda son zuciya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, wa ullimtum, kuma an sanar da ku. Wannan ya an zo da shi a matsayin passive kenan, passive voice kenan, ma'ana wa ullimtum, an karantar da ku, an sanar da ku, malam ta'lamu, abinda ba ku sani ba, antum, ku ɗinnan, wala aba'ukum, koko iyayenku su kuma ba su sani ba. Wannan ana magana ne da Yahudu da kuma su mushrikai baki ɗaya. Ka tambaye su, amsar dai ɗaya ce, ka ba su amsa da kanka kamar yadda Allah ke karantar da kai. Ƙul, ka ce musu, Allah, Allah ne ya saukar da wannan littafi wanda ya sanya shi haske kuma ya sanya ya zame shiriya ga mutane. Allah ne ya yi haka. To in ka faɗi musu haka, sun mazarhum, sannan ka rabu da su, ma'ana sannan ka ƙyale su, fi khawdihim, a cikin kutsawansu, ya mahuna, sai ci gaba da ɗimonsu, ka bar su ci gaba da ɗimonsu, bayan ka yi musu wannan bayani wanda yake cike da gaskiya, wanda kuma yake cike da haske. To shine kenan, kamar yadda aka ji na so yin bayani na wanda na ɗauko su Yahud da Nasara sun tuna, sun riya cewa annallaha ma anzala ala basharin min shay, Allah bai saukar da komai ba ga mutum. To faman qala hadha, wa ya faɗi wannan? Fama qadara Allah haqqa qadrihi, duk wanda ya faɗi wannan to bai daraja Allah ba, bai mutunta Allah ba, wala azamuhu, bai girmama Allah ba, haqqa azamati, irin yanda ya kamata da a girmama Allah. Idh hadha qadhun fi hikmati, domin wannan yin suka ne game da hikimar Allah. Wa za'ama annahu yatruku ibadahu hamalan, kenan wanda ya faɗi wannan maganan yana claiming ne cewa Allah ya bar bayin nan haka kara zube, ma'ana Allah ya halicci bayi ya bar su kara zube ba tare da aiko musu da shirya ba. La ya'muruhum, baya musu umarni da ayyukan da za su aikata, wala yanhahum, ba kuma ya hana su wasu ayyukan da banna ne su dan a tunkuɗe wannan bannan. Wa nafin, kuma wannan korewa ne, li'a'azama minna, ga mafi girman baiwa da Allah ya yi ma mutuntaka, imtanna Allahu biha ala ibadi, wanda Allah ya wannan baiwa ga bayin shi. Wahiyar risala, wannan baiwan ko shine manzanci da Allah ya aiko zuwa ga manzo domin amfanin mutane baki ɗaya, allati la tariqa lil ibadi ila naili sa'ada wal karama wal falah illa biha, wanda wannan manzanci babu wani hanya da bayi za su bi su samu arziki na duniya da lahira, su samu wato karamci, su samu tsira, sai ta wannan hanyar manzancin nan da Allah yake aiko manzanni zuwa ga mutane. To fa ayyu qadahin fillahi a'zama min hadha? To ai babu wani suka da su Yahudawa suka yi da mushrikai ga Allah subhanahu wata'ala, kaman irin wannan kore wanda suka yi na bai aiko kowa ba zuwa ga mutane. To cewa da yayi qul, ay qul lahum, ka ce musu, mulziman, kana mai lazimta musu, bi fasadi qaulim, da cewa zancen su ɓataccen zance ne. Wa qarrirhum, kuma ka tabbatar musu, bima bihi yuqirrun, da abunda ainihin wato suke ƙoƙarin tabbatarwa. Ka tabbatar musu da wannan abin da ya kamata a ce su bima bihi yuqirrun, da abin da su sun tabbatar da shi. Akwai abin da sun tabbatar da shi, to ka tabbatar musu. Man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, waye ya saukar da wannan littafin da Annabi Musa zo da shi? Wa huwa Tawratul azima. Wannan littafin shine at-Taura mai girma. Waye saukar da shi? Nuran, wanda wannan littafin haske ne, fi zulumatil jahal, wanda yake haske ne da ke haskaka dukkan duhanni na jahilci. Wa hudan, kuma shiriya ne, min dalala, wanda zai tsamar da mutane daga bata. Wa hadiyan, kuma zai zamanto jagora ne, ila siratul mustaqim, zuwa ga hanya wacce take miƙaƙiya, ilman wa amalan, ilmi da kuma aiki. Wa huwa alkitabu alladhi sha'a wa dha'a, wannan shine littafin da ya yadu sananne. Wa mala'a dhikruhu alqulub, kuma ambatan shi ya cika zukata, wal asma, kuma ya cika kunnuwa. Hatta innahum ja'alu yatanasakhunahu fil qaratis, har sai da suka waye gari ma suna kwafi, sun mai da shi kamar kire-kire, ma'ana suna copying a ainihin takaddu da ke hannunsu. Wa yatasarrafuna fihi bima sha'u, kuma suna yin abin da suka so, suna ƙari, suna rage, suna cire wanda ba sa so, suna barin wanda suke so. Fama wafaqa ahwa'ahum minhu abdahu, duk abin da ya daidai da san zuciyansu za su bayyana da shi. Wa azharu, kuma za su ainihin tallata shi a gan shi a bayyane. Wa ma khalafa zalika, abin da ya saba ma san zuciyansu, ba sa ganin girman cewa maganan Allah ne, akhfahu, sai su ɓoye shi, wa katamuhu, su lulluɓe shi. Wa zalika kafir, kuma wannan abu ne mai yawa. Wa ullimtum min al-ulumi, kuma a cikin wannan littafi an sanar da ku ilmomi, allati bi sababi dhalika al-kitab al-jalil, sakamakon wannan littafi mai daraja aka sanar da ku wannan ilmomin da malam ta'lamu antum, abunda ku ɗin nan ba ku sani ba, wala aba'ukum, ballantana iyayenku. Fa idza sa'altahum, idan ka tambaye su, amman anzala hadha al-kitab al-mawsuf bi tilka sifat, cewa waye ya saukar da wannan littafi wanda aka siffanta shi da wayannan siffofi, to fa ajib an hadha su'al, kai da kanka ka ba su amsa, kai tambaya kuma ka ba da ansa. Ka ce musu qulillah, ka ce musu Allah ne allazi anzalahu, wanda ya saukar da wannan littafin. To fa hina idin, a nan ne yattadihu alhaq, gaskiya za ta bayyana, wayanjali, kuma gaskiya za ta kware, za ta fito fili, mithla shamsi, kamar rana. Wa taqumu alaihimul hujja, kuma hujja za ta tsayu a kansu na kan cewa Allah ya aiko da manzanni zuwa ga mutane. Thumma idza alzamtahum bi hadha al-ilzam, idan ka lazimta musu hakan, zarhum, ka ƙyale su, fi khawdihim ya'mahun. Mun gane ai ko? Yal'abuna, kai ka ƙyale su su ta wasannin su cikin kutsawan su, wasanni suke. Ay turkum yakhuduna fil batil, ka basi ta kutsawa cikin banna da ƙarya. Wa yal'abuna bima la fa'idata fihi, su ta kuma wasa da abin da bai da wata fa'ida, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har ma lokacin da aka yi alkawarin da za su gamu da Allah, har wannan lokacin ya iske su, ka rabu da su. Na'am, sai haza, sai aya ta gaba, aya ta 92.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Madaukakin sarki ya ce wa hadha kitabun, alqur'ani kenan yake nufi, shi yake nufi da wa hadha kitabun. Mun gane ai ko?
Ya ce to gashi dai wannan Alƙur'ani littafi ne, anzalnahu mubarakun, wa ma'ana kenan shi wannan littafin, wa hadha kitabun mubarakun musaddiqun, maganan kenan. To sai aka yi gabatar aka jinkirtar, mun gane ai ko? Wa hadha kitabun, wannan littafi ne mai albarka kuma mai gazgata abin da ya gabace shi na sakonnin da Allah ya aiko zuwa ga manzanni. Anzalnahu, kuma mu muka saukar da shi cikin zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ya ce wa hadha kitabun, wannan littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi, kuma littafi ne mubarakun, mai albarka, mun gane ai ko? Musaddiqun, mai gazgatawa, mai gazgatawa ga me? Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana gazgata wannan littafin da ya gabace shi. Kuma wannan littafin an saukar da shi ne wali tunzira ummal qura, dan kai gargaɗi wato ga uwar garuruwa, ma'ana dan kai gargaɗi ga mutanen Makka. To Makka ɗin ita ake ce mu ummul qura, ma'ana uwar garuruwa. To dan kai gargaɗi ga waɗannan mutanen da suke zaune a cikin garin Makka, wa man haulaha, da kuma waɗanda suke gefen wannan gari. Mun fahimta ai ko? Dan kai musu gargaɗi an aiko da wannan littafi zuwa gare su, zuwa kuma ga dukkan jama'an da ke gefen wannan garin. Ma'ana ita garin Makkan dama ita ce kaman kusan tsakiyar duniya. To dan kai gargaɗi ga mutanen da ke garin Makka da kuma duk mutanen duniya baki ɗaya. Wallazina yu'minuna bil akhirah, kuma wa'annan da suka yi imani da lahira, ma'ana imani da cewa za a gamu da Allah a wannan rana kenan. Digadigan mutum ba zai tabbata ba sai an tambaye shi game da ilimin da Allah ya bashi, sai an tambaye shi game da rayuwar shi, sai an tambaye shi game da ƙuruciyar shi, kuma sai an tambaye shi game da aikin shi. To wannan da a lahira zai tabbata. To wanda duk yake jin yake yin imani da lahira, to a duniyar shi zai kiyaye aikin da zai yi, zai yi aikin da Allah ya yarda shi, sannan zai kiyaye ƙuruciyar shi, sannan zai tsare rayuwar shi, ba zai ainihin wato wofuntar da rayuwar shi ba, ya zamanto mara kulawa, ko rayuwar ta kyau ko kar ta kyau, zai kiyaye wannan. Sannan kuma zai kula da aikin shi, yayi aikin da Allah yake so a yi. To wannan imani da lahira abin da yake yi kenan, yana daidaita rayuwar mutum, yana sa mutum ya zamanto cewa ya kiyaye abin da duk zai yi na aiki, ya kuma kiyaye rayuwar shi, ya kuma kiyaye abin da zai nema na dukiya, kada ya nemi haram. To imani da lahira yana taimakon mutum da ya haka, kuma zai gane imani da lahira zai nuna ma cewa ba kamar duniya ba ne ba, duniya inuwa ce mai gushewa. Ma'ana kenan duk wanda ka gan shi a duniya yana da lokaci, akwai lokacin da za a nemi shi a rasa. Kowanne daga cikin mu nan, ko dai ne bar duniya nan kusa ko kuma zuwa nesa, bai san lokacin ba, Allah ne kaɗai ya yi mai iyaka, kuma in wannan lokacin ya yi ba a ragewa, ba ƙari ba rage, sai an tafi. To amma imani da lahiran da mutum ya yi, to shi zai taimake shi sai ya kiyaye dukkan wayannan abubuwan. Duk wani hali da yake ciki, to sai ya zamanto cewa yana tunawa da Allah, dan za a samu lokacin da zai gamu da Allah. To wannan tasirin yin imani da lahira kenan. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya manzon Allah cewa wallazina yu'minuna bil akhirah, amma wa'annan da suka yi imani da lahira, yu'minuna bihi, to za su yi imani da shi wannan littafi, za su yi imani da duk abin da aka faɗi a ciki. Ma'ana kenan duk abin da yake halal za su bar shi a halal, duk abin da yake a haram ba za su canza shi ba, za su bar shi a haram. Duk abin da kuma Allah ya faɗi sun yarda cewa gaskiya ne. Wanda duk suka yi imani da lahira za ka same su a haka. Sannan bayan nan wanda suka yi imani da lahira kuma gashi abin da za gani, wa hum ala salatihim yuhafizun, za kuma ka same su suna tsare sallolinsu. Ma'ana ba za ka same su suna wasa da sallah ba, za ka same su suna masu kiyaye sallah, wa'annan da suka yi imani wato da lahirarsu. To abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kenan. Ai wa hadha alqur'anu alladhi anzalnahu ilayka, wannan alqur'anin da muka saukan maka, mubarakun, mai albarka. Ai wasfuhu albaraka, siffan wannan alqur'ani shine albarka. Shi wannan alqur'ani siffar shi shine albarka. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki sai ya sa albarka a daren da ya saukar da alqur'anin. Sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi A dare mai albarka. Kuma sai Allah ya sa duk mai karanta Alkur'ani ya zama mai albarka. Duk makarancin Alkur'ani mai albarka ne shi. Duk wanda za a karanta mai Alkur'ani ya saurara, a faɗi mai abin da Alkur'ani ya faɗi ya yarda da shi, shi ma mai albarka ne. To kaga duk wannan abin al'amarin yanda yake kenan. Wadhalika, wannan kuma me yasa ya zamanto mai albarka? Yace wadhalika likathrati khairatihi, wannan ko saboda yawan alheran da ke cikin Alkur'ani din, shi yasa ya zamanto mai albarka. Wasati mirathihi, dan kuma faɗin gadan da Alkur'ani ya bari. Alkur'ani ya gadan mana da abubuwa na alherin da sai dai iya wanda ka gani, sai kuma iya wanda ka ji. Sannan Alkur'ani musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana gazgata wato abin da ya gabace shi. Ai muwafiqun, yayi daidai da muwafiqun lil kutubi sabiqa, yayi daidai da duk littafan da suka gabata, bai saba musu. Wa shahidin laha bisirki, kuma yana musu shaida da cewa abin da ke cikin su wanda ya zo daga Allah gaskiya ne. Mun gane ai ko? Sannan cewa da yayi wali tunzira ummal qura wa man haulaha, dan kai gargaɗi ga wannan wato a uwar garuruwa da duk waɗanda ke gefen su. Ai wa anzalnahu aidan, mun kuma saukar da shi har ila yau, litunzira ummal qura wa hiya Makka, dan kai gargaɗi ga uwar garuruwa, shine Makka al-mukarrama, wacce take abin darajawa, wa man haulaha, da duk kuma garuruwan da ke gefenta, min diyaril arab, na garuruwan Larabawa, bal wa min sa'iril buldan, kai da dukkan sauraron ƙasashe, da dukkan sauran ƙasashe, ma'ana duk duniya kenan baki ɗaya. Fatuhadhirun nasa uqubatallah, dan kama mutane gargaɗin kamun Allah da kuma azabar da Allah zai yi ga waɗanda suka ƙi bin addinin Allah subhanahu wataala. Wa akhdhihi al-umam, dan kuma kai musu gargaɗi da cewa to ga al'ummomin da suka gabata sun kangare ma Allah, sun ƙi biyayya ga manzannin da Allah ya aiko, sun ƙaryata addinin Allah, Allah ya kama su tun a nan duniya. Kuma ba wai kamun a nan duniya iyaka kenan ba, ya kama su a nan duniya kuma sun riga sun shiga cikin azaba. Kalla abin da Allah ya ce game da mutanen Fir'auna bayan an riga an kama su da azaba, an halakar da su, sai yake bayar da labari: annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Wato su tun da lokacin da aka halakar da su har zuwa yau, haka ake ainihin wato ingizo musu wuta lokacin safiya da kuma lokacin marece. Wa yawma taqumu sa'a, ranan da kuma ainihin wato tashin kiyama za ta tsayu, Allah zai ce mala'iku: adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Mutanen Fir'auna su, saboda rashin imani da ba su yi ba da Allah da sabawa manzansu da suka yi, ku shigar da su cikin mafi tsananin azaba. Azabar su za ta tsananta akan sauran waɗanda ba su ba. Wato hadhiruhum, kuma lalle ne an sauka maka da wannan Alqur'ani dan kai musu gargaɗi, mimma yujibu zalika, na abin da yake wajabta wato yin uquba a gare su. Sai ya ce mana wallazina yu'minuna bil akhirah, amma waɗanda suka yi imani da lahira, yu'minuna bihi, sun yi imani da Alqur'ani. Li'anna al khawfa, domin tsoro, idza kana fil qalbi, idan ya kasance ya tabbata a cikin zuciya, idan tsoron Allah ya tabbata a cikin zuciya, ammarat arkanahu, wato hakan zai rayar da dukkan sasannin jikin. Idan zuciya ta ji tsoro, to hannu zai ji tsoron yayi kisa, hannu zai ji tsoron ya ɗebi dukiyar da ba tashi ba, baki zai ji tsoron ya faɗi maganar da ba haka take ba. Da zaran zuciya ta gyaru, to dukkan gaɓoɓi na jiki za su gyaru. Wannan al'amarin wato haka yake, shi yasa fa'idar jin tsoro ɗin kenan. Wanqada limaradillah, kuma mutum gaba ɗayan shi kacokan zai zamanto cewa wato zai jawo, zai bi abin duk da Allah ya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so ya yarda, zaka ga zai bi. Mun gane ai ko? Wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma wa'annan irin su ne masu yin imani da ranan ƙarshe, su ne masu ainihin wato tsare sallolinsu. Ai yudawimuna alaiha, suna dawwama cikin yin sallah duk in lokaci yayi. Wa yahfazuna arkanaha, kuma suna kiyaye dukkan rukunan sallah.
Wa hududaha, da iyakokin sallah, wa shurutaha, da sharuɗan sallah, wa adabaha, da ladubbanta, wa mukammilatiha, da abinda zai sa sallah ta cika, abinda idan an yi shi zai sa sallah za ta cika, duk suna tsarewa wayannan abun, suna taka tsantsan dan dai sallar ta zama karɓaɓɓiya. Malam a ƙarshe ce ja'alana Allahu minhum, Allah ya sa mu cikin irin wa'annan jama'an wa'anda suke masu yin imani wato da lahira. Wato abubuwan da ka gani, shi yasa idan da imani da lahira za ga cewa duniyan ma duk za mu samu sauƙi. Me ya kawo kaga muke shan wahala? Saboda rashin imani da lahira ne. Yanzu barayin da suke daji, da sun yi imani da lahira, ba za ka ga irin wannan abubuwan ba. Yanzu waɗanda suke cikin gari suke ƙarfafa su, suke tare da su, suke sanar da su, su wannan informants ɗin, inda sun yi imani da lahira duk ba za a samu wannan ba. Da za a samu rayuwa, wato rayuwa mai sauƙi. Me yasa kaga cewa wato a nan ƙasar mu ta Najeriya kaga muna ta wahala, har gara ma ƙasashen arna da mu? Idan ka tafi irin ƙasashen wato Europe da America, irin yadda suke rayuwa cikin jin daɗi, har gara su da mu. Domin me? Saboda su suna kamantawa na ainihin in za su yi shugabanci, suna kamantawa, 'yan ƙasa suna kiyaye doka da oda, kowa yana yin abin da ya dace da yin an ce ga tsari, kowa yana bi. To shi yasa kaga sai suke zaune lafiya. Shi yasa sai ya zamanto cewa zaman lafiyansu ya fi rashin zaman lafiyansu yawa, sai ya zamanto cewa jin daɗinsu ya fi wahalarsu yawa. To amma mu da muka zamanto a haka fa, mu da muke da addini, mu da muke kusan idan an zo nan ƙasan za a same mu ƙaranci sai mun kai 55 a Najeriya musulmi ne. Ƙaranci kenan sai an samu kashi 55 a cikin 100 musulmi ne. To amma saboda irin halin da muke ciki na rashin imani da lahira, shi yasa ba mu jin daɗin rayuwa, shi yasa rayuwar ta yi mana kunci. Kuma rayuwar ba za ta yi mana daidai ba sai mun komo mun gyara irin wa'annan abubuwan. Idan mun gyara shine za mu samu wato yanayi na jin daɗi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na'am, sai aya ta 93.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Yau ƙara karanta ayan da ke gabanta.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To madaukakin sarki yana cewa wa man azlamu, waye yafi girman zalunci? Ma'ana babu wanda ya kai wannan zalunci, waye shi? Wa man azlamu, waye ya kai girman zalunci? Allah yana nufin cewa babu wanda ya kai shi girman zalunci. Mimman iftara ala Allah kadiban, da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah, babu wanda yake azzalimi kaman wannan. Muna gane ai ko? Au qala, koko wanda yake cewa uhiya ilayya, an yi mun wahayi. Wannan yana daga cikin hanya mata sufaye. Zaka ji sun ce musamman an yi musu wahayi. To kaga babu wanda ya kai wannan wato zalunci, wanda shi ba manzo na Allah ba ya ce an yi mishi wahayi. Domin me? Manzon Allah yana raye, duk wani abun da ake buƙata na addini aka gama saukar da shi. To babu wani abun da ya rage wanda ake so a kawo An riga an gama saukarwa. Shine ma aya ta Alqur'ani nake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau dai na cika muku addini, kuma na cika muku ni'ima ta wannan addinin Musulunci da wannan shari'a da na tsara muku don ku yi rayuwa wacce take mai gamsarwa ga Allah. Sannan Musulunci shine zaɓi na a gare ku. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗi. To kaga daga nan kenan, bayan da Allah ya karɓi manzan Allah ya bar duniya, to babu wani abin da za a kawo shi a matsayin addini sabo. Shi yasa al-Imam Malik alaihi rahmatullahi yake cewa malam yakun dinan fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam fala yakunu dinan abada. Yace duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai taɓa zama addini ba har abada. Abin da yake addini shine abin da ya zo daga Alƙur'ani ko ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine yake addini. Amma duk abin da bai zame addini ba a wannan lokacin, to baya zama addini. Kenan ainihin ra'ayin mutane bai yiwuwa a sa shi ya zama karɓaɓɓe a yi aiki da shi a matsayin addini. Abin da za a yi aiki da shi a matsayin addini shine nassi, abin da ya zo daga Allah ko abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah yake cewa, to waye ya kai zaluncin wanda ya ƙirƙira ƙarya ya jingina zuwa ga Allah maɗaukakin sarki? Mun fahimta ai ko? Yawa, shine wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Waye ya kai zalunci daga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah? Au qala, koko ya ce uhiya ilayya, an yi min wahayi. Walam yuha ilayhi shay'un, alhalin ba a yi mai wahayi da komai ba, ya ce an yi mishi. Wa man qala, kuma waye ya kai zalunci? An gane ai ko? Waye ya kai zaluncin wanda yake cewa sa'unzilu mithla ma anzalallah, zan saukar da irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar? Waye kai zaluncin waɗannan wato mutane da Allah ya karkasa su, wanda ya kirkiri zancen ƙarya ya jingina ga Allah, da wanda ya ce an yi mishi wahayi alhalin ba a yi mai wahayin ba, da wanda ya ce zai saukar da irin abin da Allah ya saukar na Alkur'ani? Babu wanda ya kai wa'annan zalunci. Wannan zaluncin su ya kai inda ya kai. To ga abin da maɗaukakin sarki yake cewa, walau tara, da za a ce kuwa a daidai lokacin da kake gani. Yawa, to in ba ta wannan yake ne, ku tsaye da an kawo sai mu ci gaba. Eh, yayi